Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan réponse na yi ma Fati Niger ita daga baya yanzu muna 16h26 minutes, ƙarhe 4 da minti 26 yanzu da muke. Na shiga wurin da take live. Tana ta faɗin 'yan Nijar suna yi mata jalousie ne, kamar suna yi hasada ne da ɗaukakar da Allah ya mata. Na yi kiran dai a ɗauko ni, a ɗauko ni cikin wannan live da take yi, ba ta ɗauko ni cikin live ba. Akwai wadda ta ba moderator, modérateur kenan, na ta yi contrôle ta ɗauko wanda take abin nan. To, wadda ma za ta ɗauko ni ta ce mai OK za ta ɗauko ni. To ni a ga ko ta shiga ne ta ga réponse da ni ma Fati Niger. Kenan ba son ire-iren mu cikin kamar live wannan, saboda na so in zo ne in gaya ma Fati Niger gaskiya. In ce 'yan Niger ba su miki hasada. Kuma wannan saƙo ne ga Fati Niger, 'yan Niger ba su miki hasada. Kuma duk inda ki zo da sunan Niger kike, ce étranger, ke ba 'yan Najeriya ba ce ba. Amma kya haɗe ta da 'yan Najeriya kuna ci ma 'yan Niger zarafi. Na ji kuna ta cewa 'yan Niger suna baƙin ciki da ke, 'yan Niger suna miki hasada. 'Yan Niger ba su miki hasada, Fati Niger. Akasari 'yan Niger suna baki soyayya. Fati Niger, shekara nawa kike gwagwarmaya, kike waƙa, kuma 'yan Niger sun baki goyon baya. Bayan shekara ga guda da 'yan Niger suka yi détester ki akan wannan magana da ki yi, Fati Niger. Amma yau kya shiga live, live yanzu haka ma nake muku magana ana nan ga live ɗin. To ni abin da so in shiga in ce ma Fati Niger, ba wai hasada ki 'yan Niger suke yi ba. 'Yan Niger suna son su gaya miki gaskiya ne. Maganar da ki yi ta farko da cewa Niger ke baki ba ta goyon baya akan juyin mulkin da an kai ba. Har ki to kina ci ma 'yan Niger zarafi, kina ci ma shugabannin mu zarafi, har kina mai da 'yan Niger ba kowa ba, kina mai da wai bindiga guda ta Rasha ta tarwace Niger. Kina kya ɗauki Niger ba wata ƙasa ba ma ta abin a zo a gani. Wannan shi ne so in faɗa ma Niger da cewa, in faɗa ma Fati Niger da cewa ta zo ta nemi gafarar 'yan Niger. Yau duk cikin live ɗin da take yi, 'yan Najeriya ne ta tarda, kuma 'yan Najeriya suna ci muna zarafi tare da Fati Niger. Suna ci muna zarafi, suna ci ma ikon mu zarafi tare da 'yan Najeriya. Sai ni rubuta musu bisa comment, ni ce ni ɗan Niger ne, ina son in yi magana in faɗa muku gaskiya abin da yake faruwa. Ba su ba ni dama ba, na yi mintoci da yawa ba su ba ni dama in shiga cikin wannan live ba. Fati Niger, dole kina so ba ki so, sai kya hito kya nemi gafarar 'yan Niger idan kina son 'yan Niger su yahe miki abubuwan da ki yi musu. Amma ba hasada ake miki ba, Fati Niger. Yau shekara nawa kina waƙa, 'yan Niger suna alfahari da ke, 'yan Niger suna sa waƙoƙinki, suna jin daɗi akan abubuwan da yake yi. Amma yau har ki hito ke da kanki ce wai hasada ne ake miki. Wai bisa live da tare da 'yan Najeriya suna zuga ki, wai kina cewa wai ke, 'yan Niger ba su son ki, 'yan Niger ba su son ki, 'yan Niger wai suna miki hasada duka 'yan Niger. Kenan kya ɗauki duka ɗan Niger yana miki hasada. Kenan kya ɗauki har duka waɗanda ke karewa suna miki hasada. Fati Niger, ki ji tsoron Allah. Ko Fati Niger, ki san da cewa Niger kin nan da ke ramma, har yanzu Niger da sunan Niger ke ci abinci. Kuma 'yan Niger kin nan da ke ramma, wallahi 'yan Niger nan su ne ake, su suke baki gudunmawa fiye da inda kike can. Ke da bakin ki ce kya taɓa zuwa inda gwamna aka koro ki. Me yasa aka koro ki wannan lokaci? Ke ba 'yan Najeriya ce ba, 'yan Niger ce ke. Kuma yau har ki hau live kina cewa wai 'yan Niger suna miki hasada. Ki san da cewa Fati Niger, duk wanda Allah ya ɗaukaka, to hankuri ne za shi zai samu mahasada, lalle haka nan ne. Amma 'yan Niger ba su miki hasada, Fati Niger. 'Yan Niger ba su miki hasada. 'Yan Niger masoyanki ne. Yau cikin wancan live na Fati Niger, duk wanda ya saurare shi, duk wanda ya zo ya saurari abin da Fati Niger ke waɗi, ya san da lalle Fati Niger ba ta da ilimi. Da Fati Niger mai ilimi ce, bai kamata ba idan za ki buɗe live, Fati Niger, ki buɗe ta da 'yan Niger. 'Yan Niger sai su haɗa miki kurakuranki, sai ki tuba ki gyara. Amma ba ki taya babu wani ɗan Niger can, ki tar da 'yan Najeriya suna ci ma 'yan Niger zarafi tare da ke kina jin daɗi.
Gaskiya comme pas possible.
To jama'a, salamu alaikum. To, ku wanga 'yan uwa namu 'yan Nijar, wa'anda kuke midiya, wanda kusan kullum ba ku da aiki sai dai ku fito ku dinga ɓuruntu kuna sakin baki. Ku ne mutane ummul aba'isi wanda kuka zo kuka ja mana reni a idanun duniya, wanda kuka sa ƙasashen duniya suke jihon mu da wata kalma wanda suke ce mamu mu jahilai ne, wanda suke ce mu ba mu da hankali. Wannan kalmai tana da asali, hatta tsohon shugaban ƙasa Bazoum haka ya taɓa fitowa ya ce mamu mu 'yan Nijar jahilai ne mu, ya ce mu ƙauyawa ne, mu ba mu da hankali. Haka ya jihe mu da wannan kalmar ta wulaƙanci, wanda wannan kalmar da ake jihon mu da ita, wato wasu ne aka samu daga cikin mu tsirararru wanda su ba jahilai ba ne ba, amma suna yin aiki irin na jahilci, wanda su ba mahaukata ba ne ba, amma kuma suna yin aiki irin na hauka. Ku ne kuka zo ko ja mana wannan abin. Yanzu in ba dan aikin jahilci ba, dan ni ba zan ce muku jahilai ba, amma sai dai in ce aikin da kuke yi aikin jahilai ne. Idan kuka yi aikin hauka, ni ba zan ce muku ku mahaukata ba ne, sai dai in ce aikin da kuka yi na hauka ne. Kuma su wa'annan mutanen inda suka kasa mana adalci, tun daga tsohon shugaban ƙasa wanda ya sauka har ya zuwa makwabta, har ya zuwa ƙasashen duniya da suke ce mana jahilai, inda suka kasa mana adalci, kullum sun kasa su gane cewa 'yan Nijar wa'anda suke da hankali kusan kullum su ne rinjaye. Ɗabgaggu daga cikinmu su ne dai tsirararru wanda zaka jin su kullum suke ta iwace-iwace akan midiya. Yaushe yaushe 'yan tarayya su zo su yi shekara 13 suna wasa da hankalinku, su yi shekara 13 suna kwashe dukiyar ƙasa, yanzu su komo wai su wato su sanyo shugaban ƙasa Tchiani gaba, suna son wato su yi wasa da hankalin shi, saboda kun ɗauki shugaban ƙasa Tchiani wato jahili ne irin ku, ko kun ɗauke shi wato yana so ya yi aikin irin jahilai na irin naku. To shugaban ƙasar mu wallahi ya fi ƙarfin wannan abin. Su 'yan tarayya da suke son su yi wasa da hankalinku su ce wai sun turo shugaban ƙasa Tchiani ya karɓan masu mulki, idan ya karɓi mulki, idan aka tsaye da siyasa ya ɗauka ya basu. Sannan kuma kuka dage cewa wai shugaban ƙasa Tchiani sai ya hito ya barranta cewa shi ai ba tare yake da 'yan tarayya ba. To wai wannan mutumin, wai ku gaya min, daga cikin ku wane ne mai gidan shi? Daga cikin ku wane ne mai gidan shi? Ko daga cikin ku wane ne wanda ya tura shi ya je mai juyin mulki? Balantana ku ku zamana kuna ba shugaban ƙasa umarni. Yanzu wannan ba aiki ba ne na jahilci ba? Yanzu shugaban ƙasa Tchiani ya hito ya ce baya tare da 'yan tarayya, yanzu wannan ba ya nuna ma duniya cewa ba wannan aikin da ya yi koko wannan magana da ya yi magana ce ta jahilai ba? Ku dai ku je ku faɗi, amma shi matsayin shi, labin ɗin shi ya wuce wannan. Kuma Muhammad Isu da kuke son ku dole sai an je an kama shi, sannan kuke ganin cewa wai shi shugaban ƙasa Tchiani idan ya kama Muhammad Isu ne kawai ya muku adalci. Amma kar ku manta, ana yin juyin mulki, wanda aka fara dahewa na farko shine ɗan gidan Muhammad Isu. Idan ku ba ku san yanda siyasa take ba, duk mutumin da aka kama mahaifin shi an kama shi. Wallahi Muhammad Isu yau in za ka je yau ka buɗe zuciyar shi, sai ka ji yau bai da natsuwa, bai kwana cikin daɗi. Duk mutumin da aka je aka kama ɗansa ko aka kama mahaifinsa aka rufe, ko da kuna ganin shi yana yawo, ko da kuna ganin shi yana sharholiya, yana yawo ne, amma Allah ya hana mai natsuwa a cikin zuciya. Kuma mu tsohon shugaban ƙasa, ha, mu mun hisan idan an tashi kama shi, mu Allah muke son ya kama shi. Ai haka Allah yake. Ai Allah idan ya tashi kama ka a duniya, ya kama ka da wasu kurakurai naka, yana son ka kenan. Amma idan ya tashi maka kamu na kwab ɗaya, zai maka talala ne, sai ka shigo a maka kwab ɗaya, shigo wadda babu tuba. To mu irin wannan kamu muke son Allah ya mashi. Dan haka wallahi ku shiga cikin taitayin ku. Ku wa'annan mutanen da kuke son wai dole wai shugaban ƙasa Tchiani wai ya tashi kama Muhammad Isu ko ya hito ya barranta, daga cikin ku babu wanda ya turo shugaban ƙasa Tchiani, babu wanda ya sa shi aiki. In za ku ba gwamnati shawara, ku dinga ba gwamnati shawara amma ba umarni ba.
Idan za ku ba gwamnati shawara, ku dinga hamzartar da ita bisa kan ayyukan da take yi. Ya ke gwamnati, mun ga aikin da kika ɗauko na noma, na tsaro, to ya kamata wato ki hamzarta. In noma ne, ku hamzarta ku yi noma, domin 'yan ƙasa suna cikin yunwa, 'yan ƙasa suna cikin wani hali, a hamzarta domin a hita daga cikin wani hali. Wannan kun ba da shawara za a yi ɗauka. In tsaro ne kuka ba da irin wannan shawara za a ɗauka. In ko mene ne kuka ba da shawara, to za a iya ɗauka. Amma a hirɗinku ku dinga zuwa kuna ba da umarni. Dan ba ku ba, ƙasashen duniya ma irin Turawa da suke tsirarar, wanda suke fitsararru, sun fito suna son su ba wannan mutumin umarni, ya nuna musu cewa wannan tafiyar da ilimi ake yin ta. Kuma Muhammad Isu ana tafiya ne da shi a Nijar, da ilimi ake tafiya da shi. Ai shi komi sai da hujja, sai da dalili ake yin shi. Kuma ko da akwai hujja, ko da akwai dalili, idan ma akwai dalilin da zai sa a kama shugaban ƙasa Muhammad Isu, yau Cani duk mutanen da ya zo ya kama rankata kaf 'yan tarayya ya kama sai yau ya ɗaure su. Duk wa'annan mutanen da ya kama bai maku goma ta arziki ba. Duk Faransawan da ya zo ya kora bai maku goma ta arziki ba. Amerikawa da ya zo ya kora bai maku goma ta arziki ba. Ɗan ba da ya ɗasa yake son ya gyara Nijar duk bai muku goma ta arziki ba. Yanzu inda kuke ganin lahin shi bai zo ya kama Muhammad Isu ba. Saboda kawai dai kun zo ku dai kusan kullum kuna ɓata mana suna ana kallon yanzu wanga aikin da kuke aikin jahilai ne. Ku zo kuna faɗin wannan magana, magana ce ta jahilci. To don haka wallahi ku shiga cikin taitayinku. Ku gane cewa akwai shawara, akwai umarni. Mutumin da ya zo daga cikin abu 100 ya maka 90, amma dole so kuke yi wa ku sai ya zo ya muku abu 100% abin da kuke so, to ƙarya kuke. Ku 'yan adam mun san ku, muna da tarihin ku, Allah ma bai ishe ku ba. Allah ma da ya kawo ku duniya ya ba ku lafiya, ya ba ku lumfashi, ya muku arzikin gani, ya muku arzikin ji, akan abun duniya da in bai ba ku ba sai kuna ganin cewa Allah bai muku ni'ima komai ba. Shi yasa Allah ya bayyana ku cewa wato ku butuli ne. To dan haka ku shiga cikin taitayin ku. Idan za ku zaburar da shugaban ƙasa kamar yadda Allah ya ce ma annabi, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. Ya kai wannan annabi, ka zaburar da wato mummunai, ka zaburar da mummunai wato abin da ya shahi yaƙi, wato shine yaƙi, in ma dai kamar dai irin wannan yaƙi na ƙasa, in ma dai irin yaƙin za a je a tunkari kahirai, ka dai zaburar da su. Kullum abin da muke son da ku, ku dinga zaburar da gwamnatin mu idan ta ɗauki aiki, ku zaburar da ita, ku ba ta shawara a yi aikin nan a yi a gama. Kullum abin da muke so da ku. Amma wallahi ku wannan mutane da kuke ba da umarni, ku shiga cikin taitayin ku.